Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge
Ta sarara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu da wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Gara dai mutum ma ya yi bar gidan. Kai rasa ransa a hannun mahaukaciya.
Ki zauna mana, wa ya gaya miki? Ki zauna mana ki ga aiki da cikawa, yanzu na aika da ke lahira. Saura yayin naki shi ma jiransa nake yi. Allah shirya min ki yata. Allah ya baki ilimi mai amfani dan yi alfahari da ke in ta. Na. Ce amin. Ce amin. Kin ji?
I'm back. A dawo. Ba shakka kin saki jiki na tafi ki cika ranki ba babbaka. To wallahi ƙarya kike yi wallahi. In tafi ki ci gaba da kawo kwarata kamar yadda kika saba. To babu inda zani wallahi. Ina nan daren daƙan wallahi. Sai na tsare wa yayana gida.
Watan shi mutum idan baka nuna mishi ƙaramin haukanka ba, ba za ku taɓa zama daidai da shi ba. Shi ma yayan naki jiransa nake daidai nake da shi ya dawo wallahi.
Yayi zafi ya haukace. Ko da gaske ne ma ya haukacen ne? Eh? Matas tana neman ta kashe ni ta raba ni da doron duniya? Ka ina. Ko dai kiran matan nan zan yi ba zauna lafiya da ita, mu koma yadda muke a baya. Ina ganin haka zai fi. Ina in ne haka na kaskantar da kaina, raina na za ta yi wallahi. Shikenan. Anti ma zan kira kawai ta zo ta yani yaƙin nan.
Amira! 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 Zan nuna miki ni ɗan sanda ne yau. Lalle ne sai kin kwana a kulle. Ko ɗakin ki kika tafi? Saboda haka bari in tafi ɗakin, in ma ɗaki kika tafi zan je in same ki a ɗaki. Amira! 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 Wato Mubarak ɗaukan yarinyar nan sai suka gudu suka bar gidan nan ko? Da abin da ke gaya mar ba zai ji ba kenan? Hello Mubarak. Kana ji na? Wato ka ɗauki yarinyar nan kun bar gidan nan ko? Wato duk abin da ke gaya ma akan maganar yarinyar nan ka ƙi yarda kenan da abin da ke gaya ma ko? To bari in gaya ma wani abu. Duk inda kuke a Najeriya nan tamu, a wannan ƙasar, duk inda kuke, ai kuna da wayoyi. 'Yan sanda za su nemo ku duk inda kuke, za su dawo da ku gida. To na ji mai wa'azi, wato ni ba da haƙƙi a kanku kenan? To bari in gaya ma wani abu. Wannan abun da kuka yi, da ita kanta mahaifiyarku da nake tunanin ita take ɗaure muku gindi kuke yi, to zan yi maganin ku gaba ɗaya, kuma har itan, kuma ita in ma abin da zan yi, in ma an ce nan gaba ta shiga irin wannan, ba za ta shige shi ba. Shin yanzu ma kuna tare da ita ne?
A gaskiya baka kyauta ba. Bai kamata a ce 'ya'yanka ka tarwatsa gidanka ba gaira ba dalili ka kori yaran nan ba. Dan me za ka yi haka? Gaskiya baka yanke hukunci mai kyau ba.
Abin da nake so ki fahimta, ban yi wannan abun wai don in kore su ba.
A'a, na yi wannan abun ne barazana ce kawai na ta kai yarinyar nan wajen reno. Amma ba wai don kore su ba.
Wace irin barazana da ɗan da ka haifa a cikinka a matsayinka na jami'in tsaro DPO guda na ƙaramar hukuma a ce ka irin wannan abu. To yanzu misali wani malami ne zai irin wannan ko jahili irin wannan a ce yayi wani kuskure, gashi kai mai ba da hukunci mai abubuwa, gashi irin abin da ka yanke wa kanka. Haka ake yi?
To yanzu sai ki bani shawarar yadda za a yi. Saboda har ta kai ga Mubarak ya fara gaya min maganganu marasa daɗi. Kin ga ba za su dawo gidan nan ba kenan.
To a wannan laifinka ne don kai ka kore su.
Dan Allah duk yanda za a yi ki je ki kira su su dawo gida.
Ni ce ma zan je, sai dai ina zuwa dai.
To.
Ni ina za ni nemo su. Ba san inda suka je?
Da ko da wayar ne dai a nemo su su dawo gida. Wannan wani irin bala'i ne kuma ya shigo mana haka.
Yauwa ta shiga. Yauwa Anta Basira. Dan Allah dan ki zo ki taya ni yaƙin nan. Yayi Nazifi yana gidan yari. Eh, yana can magarkama. Eh, Anta Basira, ashe magana nan da ake taɓa ɓoyewa in gaya miki ashe magana gaskiya ce? Maganar yarinyar nan mana. Ashe yarinyar dai shegiya ce?
To ki jira in duba in ga yadda za a yi. Idan da halin in zo to zan gaya miki. Idan kuma akwai akasin haka ma dai za ki ji ni.
Umma, da wa kike waya?
Wallahi ni da Hauwa'u ne ta kira ni ta ce matar yaya Nazifi ta hana ta sakat, ta nemi mata barazanar ma kashe ta za ta yi. Wai mu koma dan Allah dan Annabi mu taimaka mu zauna tare da su.
To Umma, ai kin ga mun ma samu gurin zama.
Shikenan daga yin ta yi mu kama hanya mu tafi. Ai wallahi sai dai za su bani wasu masu dan nauyi.
Mu da muka samu gurin zama inda za mu dinga zuwa asibiti.
Ka ji sha sha sha. Don ban da shashancin ki ni gaya musu zan yi za mu je asibiti? Gaya musu za mu yi baki da lafiya? Ai ba za mu gaya musu baki da lafiya ba, kawai ce musu zan yi kina zazzaɓi amma in kin ji sauƙi za mu zo. Amma an ta matsa he mu tafi.
A wallahi Umma, sai ki shirya mana lokaci. Amma wannan shegiyar matan Nazifin nan za mu zauna kuma a cikin gidan Umma? To ina ustazancin da take nunawa? Kai, ashe duniya ma ƙarya ce. Ba gaskiya a cikinta.
Ai wannan matar tasa ne ta tsoratar ta, ta nuna za ta kashe ta. Sannan kuma Nazifi ya nuna wannan yar ma ba tashi bace. Ai dama na gaya miki zaman birni ƙarya ce a cikin gaskiya. Idan ka iya allonka sai ka wanke ka sha. Idan ko baka iya ba wallahi sai ka wayi gari ka tara an wanke an shanye maka shi tas ka tashi babu rubutun. Don haka nake son zama a cikin birni da masu nauyi saboda duk wanda ya ce mun kula ce mai cas.
Wallahi Umma, shi yasa nake daɗa son ki wallahi Umma.
A yarinya ki ƙara suna ni a layi zan ɗora ki dodar wallahi.
Ai ina gaya miki ‘yar uwa, saurayina ne ya min ciki. To da na haihu sai na kashe ɗan. Bayan wani ɗan lokaci sai bincike ya yi bincike, sai aka gane cewa ni ce na kashe ɗan. So shine sai alƙali ya yanke min wannan hukuncin. To amma kin san wani abu? Saurayin ma da ya min ciki yana a cikin gidan a halin yanzu, a cikin wannan gidan. Kuma ina mai tabbatar miki sai na aiwatar da ƙudurina a tattare da shi.
Yar uwa naki ai mai sauƙi ne. Mijina ne, iyayen shi sun ɓata shi, sai abin da ya ga dama yake yi. Haka dai bana son auren shi, iyayena suka haɗa ni da shi har aka yi auren nan. Ashe ɗan giya ne. Sai ya sha giyar shi in gaya miki, ya shigo gida, rashin mutuncin yau daban, na gobe daban. Haka fa idan mu'amalar aure ta haɗa ni da shi, da ƙarfi zai mun. To haka wata rana da daddare ya shigo, ya zo zai mun abu ta ƙarfi. In gaya miki, muka yi ta kokuwa da shi dai, har Allah ya sa tsautsayi ya afka na kashe shi.
Ai naku duk mai sauƙi ne. Ni wata azalci ta hau kaina. Ni mijina ne tunda muka yi aure da shi, ina son sa yana sona. Amma tunda muka yi auren, Allah ya haɗa ni da wata masifaffiyar kishiya. Babu kwanciyar hankali a gidan tunda na yi aure. Masifar yau daban, ta gobe daban. Wata rana da ɗana da ɗanta suna faɗa. Na fito wajen na raba su, Tana fitowa sai ta kama ni da kokowa. Sai muka kama dambe. To a gurin wannan faɗa ne sai Allah ya ɗauranta. Sai aka yi tunanin ni ce na kashe ta. Kun ji abin da ya kawo ni nan gidan.
Ni kuma garin na kare mutunci na ne wani abu ya faru da ni. Wani malamin makarantarmu ne, dama an mai shaidar shi manemi mata ne. Wata rana ya aika na kawo mai assignment a ofis ɗinsa. Na je na same shi a ofis. Na ba shi assignment ɗin, sai yake ƙoƙarin ya taɓa jikina. Muka dinga kokuwa da shi haka. Garin haka ne wani abin ya faru na kashe shi.
Kowa da irin ƙaddarar shi. Ni kuma nawa ƙaddarar da ya kawo ni saurayina ne. Ina da wani saurayi ɗan siyasa. Komai ya ɗauke min, komai yana yi min, ci na, sha na, hatta tufafi shi yake siya min. To sun yana da wasu abokai suna son su cin mai, sai suka zo suka yi amfani da damansu a kaina. Ni kuma ban sani ba, sai da suka yi wannan abun suka zo suka sa ni a ciki. Suka sa ni a ciki sai suka bar ni a cikin abin da suka yi. Har lokacinsa ya cin mai ya mutu. Su sun tafi sun bar ni. An ce ni na kashe shi. Kullum ina bibiya ina turawa in kai musu saƙo, su suna can suna rayuwarsu. Amma har yanzu shiru.
To, ni kuma wani abun mamaki ne da al'ajabi ya faru da ni. Ƙawata ce, muna nan makwanci ma baya raba mu. Hatta kayan da muke sawa, anko muke yi. Yau na sa nata, gobe ta sa nawa. A gida an waye ta, ni ma a gidansu an waye ni. Kawai sai saurayina ya koma neman ta. Wannan abun ya ɓata min rai, ya sa muka yi wasu rigima da ita. Faɗan yau daban, na gobe daban. Daga baya da muka fahimci juna, sai muka gane cewa ashe ma mayaudari ne. Muka sasanta tsakaninmu. Da muka koma makwancinmu, muna cin abinci, muna zaune, shiga na banɗaki na fito, kawai sai Allah ya ɗauranta. Babu yanda ban yi ba. Iyayenta, abokananmu, ƙawayenmu, kowa dai. Gaba ɗayansu yadda suka yi cewa ni na kashe ta, kuma wallahi ba ni na kashe ta. Ni dai kawai na san wani shari'an kawai sai a lahira. Kun ji ni kuma abin da ya kawo ni nan kenan.
Kowa da nasa ibtila'i. Ni na saurayin ɗan garkuwa da mutane ne. Wata rana ya je garkuwa da wata yarinya ya kawo min ita gida ajiya. Ashe a gari an fahimta, an gane halin shi. Aka zo ana neman ta sai ga ta a cikin gidana. Bayan da za a yi fita, kuma bayan shi ya riga ya gudu. Shine dalilin da yasa aka kawo ni wannan gida. Kin ga kuma bayan da za a yi free in ba a riga an gan shi ba.
Ke! Ke ba ki nace ki je ki gyara mu ofis ina ba? Ban me kika tsaya yi a nan gurin? To duk sai na sami layi, duk sai ya gyara muku zama, sai an canza muku ɗakuna. Munafukai kawai, ku je kowace ta wuce ta je ta abin da aka sata.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Kallo na kike baki gane ni ba. Ni din ne dai Nazifi murucin kan dutse. Mun fito ba sai da na gyaggyatse. Ni ne mutumin da na gagare kike da yan uwanki.
Yanzu abin da ya kamace ka, ka shiga ka yi wanka, ka ci abinci, ka samu natsuwa ka yi bacci. In yi so daga baya duk magana da za mu yi.
Wato ma mahaukaci kika ɗauke ni. Shine dalilin da yasa da ke da wayancan la'anannin yan uwan naki suka dinga kawo min yarinya cikin prison suna danganta ni da ita. To bari ki ji in gaya miki. Na rantse da Allah din na fi ƙarfin ku. Daidai nake da ku in dai iskanci ne, iskanci allangero daidai nake da ku. Wallahi Allah.
Wallahi na ji ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron nan da Allah zai kama ka abin da kake yi.
Ke ni kike gaya haka? Ni sa'an ki ne? Daidai nake da ke, na rantse da Allah zan tattaka ki. Na sha gaya miki irin wannan, wani irin raini kike min irin wannan?
Yaya, alhamdulillah yaya. Baƙin ciki na ya yaye. Farin ciki na yanzu ya dawo gare ni. Na ji daɗi da Allah ya fito da kai. Yaya, ai yanzu baƙin ciki na yaye. Kaga wannan matar abin da ka gaya min akan ta wallahi gaskiya ne. Duk abin da ka faɗa ba ƙarya, ina zaune a gidan nan na gani. Kwartuwa ce, sannan wannan ya da ka faɗa shegiya ce.
Na gayyace ki ki tare mun faɗa. Na sa ki a cikin mu'amala ta ne? Ba ni da shege a cikin nan gidan. Duk abin da kika ga ina yi, ki bar ni, ni na fara shi, ni zan ƙarasa shi. Gaba da cin wuce.
Wallahi tallahi ƙwaya ake sha a can ma.
Kin gani ko? Ai ita gaskiya ɗaya ce, in dai zaka zauna da gaskiyarka to Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba wallahi. Saboda ina da gaskiya a cikin ku, kaɗan ma kika fara gani ɗan uwanki ne, kin ga abin da ya miki.
Wallahi ba zan ƙyale ku ba, na rantse da Allah. Wallahi da ke da kege ɗan nan taki ba zan ƙyale ku ba wallahi tallahi. Da ganin ya mare ni. Wallahi shi ma sai na rama, ba zan ƙyale shi ba. Ayyo Allah na, wallahi da zafi.
Wallahi yanzu ya hankalina ya kwanta. Hankalina ya kwanta da yanzu Bilkisu za ta iya jajircewa ta kwatar wa kanta yanci. Amma da sai ki zauna ki ta kunnan kufurci kina kuka, ki sa kanki a cikin damuwa, ki zaki ki kwatar wa kanki yanci. Wallahi baka ji farin cikin da na yi ba. Amma ke kullun ke a damuwa.
Ai dama na san wannan ranar dole za ta zo. Mutum ba zai taɓa wato kasancewa a cikin rayuwar baƙin ciki ba har sai wata rana ya yi tunanin ɗaukar wa kansa mataki wanda zai fitar da shi daga matsalarsa. Kuma ita kanta yanzu ai za mu iya cewa lokacin ta ne tunda ta ɗauki mataki da kanta. Yanzu kin ga ai ko gaba ba za ta ƙare mata shayin ta mata wani abu ba. Ta shiga mata hanci ta fato ta. Fine. Ni haka ta mun daidai.
Ka san a yanda na je na same su kuwa? Ta yamma take tunanin ta je ta ɗauko wuƙa ta ritsa Bilkisu da ita fa. To ba ta yi tunanin Bilkisu za ta iya wani abu. Bilkisun ita ma sai na je na tadda ita da wuƙa a hannunta. Ka gane? To nan da nan kuma jikinta sai ya sanyi. Jikinta sai ya sanyi tunda ta ga Bilkisu ta zace kuma da gasken za ta iya aikata mata wani abu. Ashe rashin kunya ta ta banza da ta wofi ce. Ashe ba abin da za ta iya nan da jikinta ya sanyi.
To, Allah ya kyauta. Amma dai an ji kunya fa. Ko in ce ta ji kunya. Yanzu kuma sai mu gani ta ina za ta ƙara tunkarar ta.
Haba malam. Wannan wani irin tuƙi kake inda tsautsayi ba sai ka zo ka kashe ni ba? Wani irin tuƙi ne wannan?
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba manufata in kaɗe ka ko in taɓa ka da mota ba. Hasali ma daɗi na ji da na gani, manufata in tsayar da kai. Dan Allah ka yi haƙuri. Yayan matarka Ahmad.
To dan kai yayan matata ne sai ka yi kaina da mota? Me kake nufi da ni? Wato daga fitowa ta yanzu sai ku fara nuna min isa? Wato na fito yanzu za a fara nuna min isa kenan ko?
Ya haƙuri da Allah ranka ya daɗe. Ba manufata wai in ci mutuncinka ko wani abu ba. Magana ta Allah. Wato ni hasali ma daɗi na ji kuma na zo ne in maka murna na fitowar da kai.
Za ma mun wofi mutane kuna zuwa kuna mai da mutane kamar ma.
Wani me yake damun shi ne? Da alama dai.
Gaskiya yayi bai yi ba. Wannan mutumin zindiƙin jahili ne. In ba jahili ba, wannan abin da ya aikata babu wanda zai aikata shi. Mutum ana so a maka jaje? Ya san mu ba wai bai san mu ba, kawai kama ya lulluɓe mutane da faɗa.
Kar wannan ya ɓata miki rai. Ina tunanin lokaci yayi da za mu karɓo wa Bilkisu haƙinta.
Tangot ma da Bilkisu ta canza rayuwarta ta taimaki kanta. Yanzu idan ya je gidan zai gane rayuwar da ya tafi bar Bilkisu a ciki da yanzu kuma akwai bambanci.
Lalle wannan gayan ɗan bariki ne. To wai ni abin da ban fahimta ba, bai san mu ba yake nufi ko me?
Ni wallahi yayi da ma mu tsaya ba. Gabaki ɗaya raina ya ɓaci wallahi.
To ya zaki dole ki haƙura tunda dai Allah ya haɗa mu da ɗan ƙwaya. Dama Bilkisu ni fa ta gaya min cewar yana shaye-shaye.
Ba wani ƙwaya, in ba iskanci ba, tantirin iskanci ka fito daga gidan yaro kuma sannan ka wuce gurin shaye-shaye.
Nura ku rarrashi yarinyar nan mana, tana ta kuka tun ɗazu kun bata haka ya ba daɗi.
Yarinyar nan da kike kallon ta, jinin Nazifi ne mijin Bilkisu.
Kamar yaya? Ban gane ba, me kike nufi? Bilkisu tawa dai ko?
Ƙwarai kuwa. Na shiga masifa akan yarinyar nan. Mahaifina ya kore ni saboda na ƙi a kai shi gidan reno. Gashi mahaifinta ba son ta yake ba.
Kin ga dakata Amira. Wai kina nufin Nazifi ne ya miki ciki kika haifi wannan yaron?
Shi ne ya mun ciki, ya yaudare ni. Akan haka har mahaifina ya kai shi gidan yari. A yanzu haka yana can gidan yari a kulle. Jira nake ya fito mu shiga kotu da shi a yanzu haka ba.
Amira, akwai matsala fa. Nazifi ya tsani 'ya'ya mata. Wacce aka haifa mishi a aure ma ya tsane ta, balle wannan?
Maryam, ko da an kira ki daga gidanmu an ce mun zo nan, da Allah ki ce musu ba mu zo nan ba.
To wa ma zai kira ni? Tunda dama duk cikin gidan dangin nan da ku kaɗai nake waya, sai in na ba waya ne da su ba.
Ba matsala. Ni zan je inda zan je, amma Maryam da Allah ina son Amira ta zauna a nan gidan kafin in gano bakin zaren a warware matsalar gabaki ɗaya.
Kaga Mubarak, lamarin Nazifi akwai matsala. Kaga dai a idonka lokacin da Bilkisu ta haifa mishi ya mace, ya tsani yarinyar nan, ya tsani Bilkisu. Da wahala da kunci da ya sa matan nan a ciki, sanadin wannan abun ne babarsa ta rasu. Har aka kai shi gidan yari. Bilkisu tana nan yanzu tana ta fama tana jiran yaushe zai fito.
Kai, ya salamun lahi. Ikon Allah, dama haka Nazifin na yake? Yanzu baba ya san da wannan matsalar kuma ya je kulle shi a gidan yari? Ai kamata ya baba ya fito da shi a tirsasa masa a koti ya auri Amira. Wane ne shi da zai zo ya rinka raina wa mutane hankali?
Duk labarin nan da na baka har yanzu kana maganan Amira ta auri Nazifi? Matarsa mata sunna da ya aura tana gida ta haifin mishi ya mace, ya tsane ta complete akan wannan, a hakan kake son Amira ta sake auren sa. Auren Nazifi bala'i ne.
Na shiga uku. Yaya zan yi da rayuwata? Yarinyar nan mahaifinta baya son ta, haka baya son mahaifiyarta. Sai ka ce a kaina aka fara yin kuskure.